Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Babbar magana, ba za a saki Bazoum ba, idan ta kama ma za a masa hukuncin da ba a taɓa zato ba, tunda laifin da ya aikata ba ƙaramin laifi ba ne ba. Babbar magana. Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata ka saurara ka ji yadda halin ƙasar Nijar ɗin yake kasancewa a yau ɗin nan, a dangane da lamarin tsohon shugaban ƙasar Nijar watakon Bazoum da kuma sabon shugaban ƙasar Nijar watakon Abdurrahman Tchiani. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji yadda ta kaya. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta mai sauraro, ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Nijar ne, ya kamata ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, a dangane da yadda za ka ji an bayyana cewa za a yanke wa Bazoum mummunan hukunci bisa laifin da ya aikata, domin laifin da ya aikata ba ƙarami ba ne ba, wanda a yanzu haka mai sauraro idan ba za ka manta ba ka san cewa mutane da yawa a yanzu haka suna magana akan cewa a saki Bazoum, wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar kuma suna bayyana cewa ya dawo kan kujerarsa ma ya ci gaba da mulkinsa. Wasu kuma daga cikin 'yan ƙasar Nijar ɗin yanzu ko da za a dawo da Bazoum ɗin ba za su yadda ba, sun fi son shugaban ƙasa na yanzu watakon Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka dai ga cikakkun rahotannin, ka saurara ka ji yadda ta kaya a dangane da lamarin yadda za a yanke wa Bazoum ɗin hukunci da kuma maganganun da ta kamata mutane su sani a dangane da mulkin Abdurrahman Tchiani. Ga cikakken jawabin, ka saurara.
Dai zargin da Tchiani ya yi ma zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da cewa ya tattauna da 'yan ta'adda, shine dalilin da yasa ya aikata karan aikin mai da ƙasa baya. Kenan sakin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi ya zama cilas gare ka ya kai Tchiani, saboda bayan harin ta'addancin da aka kawo Bani, aka yi garkuwa da jami'an tsaro FDS kinmu guda shidda. Yanzu abin da ya faru shekaran jiya, da su wane ne Tchiani ka tattauna?
Neuf chefs terroristes que j'ai identifiés et je les ai assaillis, j'ai libéré, on m'a conseillé de libérer des prisonniers que j'ai enlevés de Koutoukalé, que j'ai directement reçus au palais de la présidence de la République. Ces terroristes, ils sont plus forts que nos armées. Ils sont plus aguerris que nos armées.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau mardi, yau thulatha, mardi ta yi daidai da 20 ga wata na 8 août miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke bibiye da mu a cikin yanar gizo, Maras Dalili ya yi tufka da walwala. Kai, Maras Dalili namu. Wato shi bai jin kumya ya faɗi magana gobe kuma ya dawo a kanta. Yanzu dai na farko za mu fara da kace an zargi tsohon shugaban 'yan ta'adda Bazoum Mohamed akan cewa ya tattauna da 'yan tawaye. To ai ba zargi na aka yi ba, Maras Dalili. Ga dai bidiyo nan na sanya muku. Shi na da kai ne ya ce an ba shi shawara, ya kai su fada shugaban ƙasa kuma ya karrama su, ya sake su. Sa'annan kuma ya tabbatar ma duniya cewa teroriskin nan sun yi ƙarhin sozawan Nijar. Gashi nan dai shine ya faɗa.
Ba zarginsa ne ake yi ba, ai zahiri ne gashi nan. Wala yunabbi'uka mislu khabir, babu mai baka labari kamar mai shi. In labari za ka nema tsakani da Allah, to sai ka saurari wanda adda labarin mi zai cewa. To wanda adda labarin na tsohon shugaban 'yan ta'adda shine ya faɗi magana shi. Ashe mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ba zarginsa ne yake yi ba. Abin da ake ce ma zargi da kalma ta Hausa shine abin da ba a tabbatar da kayi ba, sai a ce ana zargi. To wannan gashi da bakin shi ne ya tabbatar. A musulunci, lokacin da mutum ya ba da hujja a kan shi, ba a buƙatar wani shaidu. Na farko kenan. Na biyu, in ba ku manta ba, yau kusan sati guda da maras dalili ya hito ya ce sozawa guda shida da aka yi garkuwa da su, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ba da miliyan 120 da a sako su. Ko ba haka ya ce ba? Yanzu daga baya sai ga an saya a cikin Télé Sahel, wasu bayan Allah ne ba da ma sanin Majalisar Ceton Ƙasa CNSP suka ƙoƙarin su ceto wa'annan mutane. Aka kai su wurin Prime Minister, ya kai su wurin shugaban ƙasa, aka zo aka tattauna da su. Ba kuma wai suna 'yan ta'adda ba, da ya gwado bidiyo yana cewa wasu 'yan ta'adda su kai. Wallahi jama'a, ku kasance masu gaskiya. Ba a taɓa cewa gaskiyar mutum ta ƙare ba, sai dai a ce ƙaryarka ta ƙare. Kuma duk abin da za ka yi rayuwar duniya, in ba gaskiya ce za ka yi ba, yana da lokaci. Kuma Allah abba zai shiga cikin al'amuranka ba har abada. Duk abin da za ka yi, kai gaskiya. Ana fahimta? Kai gaskiya. Saboda haka waɗannan magunguna ne na ƙarya, kai ne ke tufka da walwala. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, babu wani dalili wanda ya nuna yana so 'yan ta'adda su zo ya tattauna da su. Ko mutanen da ake cewa an tura Tubawa, wane ne ya ce muku ya tura su? An gwado ga Télé Sahel. Kaga shi mu da haka mun ka kira da, saboda babu wata takarda da ta nuna haka. Sa'annan kuma babu wani bidiyo ko audio ko wani abu wanda ya nuna ga su shugaban ƙasa ya ba su saƙo zuwa ga 'yan ta'adda. Jera mutane mutum 15 ko 20 don cimma wata manufa, wannan ba abu ne mai wuya ba. Ina ana fahimta? Saboda ya kamata al'umma musulmi su fahimci wannan. Wayannan bayan Allah da suka taho da magana, suka ce ga dalilin su, ga nuhin su, aka kai su fada shugaban ƙasa, suka zo suka yi magana. Wannan da gaske ne ayi haka. Amma duk labarin da za a baka, in dai baka gane ba ga television Télé Sahel, baka ji an waɗi ga labaru na ƙasar Nijar ba, to matsayinka ɗan uwana musulmi mai kishin ƙasar Nijar, ka yi foge da wannan abu. Saboda haka duk labarukan da za ku ji an baku na social media, ko wani BBC can, ko wani radio RP, ko wani kaza, matsayinka ɗan Nijar mai kishin ƙasa, ka kashe kunnen ka har ka ji wa'annan labaru ga rediyo na ƙasa ko ga telebijin ta ƙasa. Bakin tika tika tik. Amma duk labarin da za a baka. Saboda haka Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka kiyaye ƙasar Nijar, Allah ka rufe ƙasar Nijar da arzikinka da rahamarka da tausayinka da jinƙanka. Wannan arziki da albarka da muke gani a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar, a cikin wannan mulki mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, Allah ka ci gaba da lulluɓewa ƙasar Nijar da wannan rahama. Allah ka ci gaba da ciyarsa ƙasar Nijar gaba. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa, Allah ka tsare sa, Allah ka kiyaye mu da shi, Allah ka kare sa, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga martaba ƙasar Nijar. Ya Allah, kai ne ka ce a roƙe ka kana karɓawa. Muna roƙonka da sunayenka mafi kyawu da siffofinka maɗaukaka, wa'anda muka sani da wa'anda ba mu sani ba. Allah, kai ne ka ce a roƙe ka, ga mu muna roƙonka. Duk wanda yake buƙata ya tadda hankali a ƙasar Nijar, duk wanda yake so ya kawo tashin hankali a ƙasar Nijar, duk wanda yake so ya kawo tashin hankali a cikin ƙauyukan Nijar, a cikin jihohin Nijar, a cikin biranen Nijar, kowane ne ko ɗan gidan wana, da iliminka ya Allah kai ne ka sani. Allah mun gama ka da shi, Allah ka tarwatsa shi, Allah ka karya shi, Allah ka sauka mai musiba, Allah ka sauka mai bala'i, Allah ka kaskantar da shi, ka walakantar da shi, ka tozartar da shi.
Kamar yadda yake da buƙata ya ga tozarci da kaskanci a cikin ƙasar Nijar. Ya Allah, ko a ɓoye mutum yake yana makirci ga ƙasar Nijar, ko a ɓoye yake yana makirci ga wannan tahiya ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, ya Allah, in dai bai da manufa kyaukyawa a cikin zuciyarsa game da ƙasar Nijar, ya Allah, in yana da mugun nihi mummuna ga wannan Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, Allah ka sani, ta'lamu kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur. Abinda ijiya ta yi na ha'inci na kiftawa ka sani, abinda ta ɓoye a cikin zuciya ta bayyana imani Allah ka sani. Allah, mun gama ka da su. Duk duniyar da suke, Allah ka tarwatsa su. Duk duniyar da suke, Allah ka halaka su. Duk duniyar da suke, Allah ka sabka musu bala'i. Duk duniyar da suke, Allah ka kaskantar da su. Ya Allah, duk wanda bai so ya ga zaman lafiya da kwanciya hankali da ci gaba a cikin ƙasar Nijar, ko a cikin zuciyarsa yake wannan guri, Allah ka kaskantar da shi, Allah ka walakantar da shi, Allah ka tozartar da shi, kamar yadda yake da buƙata ya ga wannan ƙasa ta musulunci ta kaskanta ta tozarta. Bi rahmatika ya arhamar rahim.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san ka ji yadda ta kaya a dangane da lamarin, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika wasu da yawa kuma suna ta maganganu a kan yadda wasu suke magana a kan yadda aka bayyana cewa za a yanke wa Bazoum hukuncin da ba a taɓa zata ba, wanda laifin da ya aikata ba ƙarami ba ne ba, wanda ka san cewa ana zargin sa da cin amanar ƙasa ne. Kamar yadda ka sani mai sauraro, tun bayan juyin mulkin ba a saki Bazoum ba, har yanzu yana hannu. Hakan ne yasa wasu daga cikin ƙasashe suke kira a saki Bazoum ɗin, musamman Najeriya tana ɗaya daga cikin waɗanda suke so a saki Bazoum ɗin a dawo da shi kan kujerar sama, shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka? Domin mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking.